Auren cakwakiya. Wannan wata mata ce ta haifi sabon jaririnta, mijinta kuma iya zarginta, kawai sai sa mic a jikin jaririn ya rufe mata. Sai ta ce za ta tafi wajen aiki, sai ce to ga jaririnki ki riƙe shi. Sai ya kalli matar tasa ya ce mata zan je fa unguwa fa, ko ba zan dawo sai nan da kwana 10. Ta ce dan Allah kar ka daɗe, ka wani irin kwana 10, ka dawo da wuri dan Allah. Ya ce kar ki samu damuwa my wife, ina son ki, zan je in dawo. Ta ce ni ma zan tafi gurin aiki. Ta ce to shikenan zan je gurin aiki ni ma, idan na dawo kai dai ka kula min da kanka. Ya ce to ba damuwa. Ta tafi gurin aiki ta bar shi a tsaye, ashe zarginta yake yi. Bayan ta tafi kawai sai ya zauna, sai ya zaro wannan mic ɗin da ya saka a jikin yaron nan, ya ɗauko ɗayan wanda zai iya jin ko me suke yi a kansa, ya saka a kunnensa, ya kunna shi, ya fara jin abin da yake faruwa. Ashe da ta fita fiti bata je gurin aikin ba, ta je gurin wani saurayinta ne a wani waje. Gashi ta zo gurinsa tana ta mai magana, ya ce ke bayan kin ɓata min lokaci kin zo zaki raina hankali, kuma yanzu me zaki ce min? Ta ce kai haƙuri mana, kai ka san ina son ka, ka san babu yanda za a rabu da kai fa, mijina fa mai kuɗi ne, kuma ka san gidana ba kowa, kai dai kawai kai shiru, ni na san me zan ma, kai dai kawai ka biyo ni. Ice kallanta, ki ta kallanta. Ta ce ka gane ni gidana. Ta ce ke kin ga malama, ni fa son ki nake fa kawai a ce mu yi soyayya mu ji daɗin rayuwar mu fa, ki dinga amfani da hankalin ki mana, amma ki zo ki dinga raina min hankali ko bayan kina so na. Ta ce kar ka samu damuwa, yau dai na gama. Ce to shikenan ba damuwa, ni dai abin da nake so ko ki riƙe min amana, ka ji fa, ko ya riƙe masa amana. Ta ce to shikenan. Tana ta masa bayani, yana ta mata bayani. Ta ce kai dai ka shiru Allah, ni dai abin da nake so kawai ka riƙe ni ni kaɗai, kar ka ƙara soyayya da wata yarinya, in dai kana so ni kaɗai ni kuma komai zan maka, ka ji, ina ƙaunar ka sosai masoyina, dan Allah ka kula da ni, kar ka ƙara kula wani. Yanda ka san fa bata da miji fa. Yace ke bari in gaya miki, duk duniya babu wacce nake so idan ba ke ba, duk duniyan nan ba ni da mace ko ƙwaya ɗaya zan iya zama ita idan ba ke ba. Ta ce to zo mu tafi gidana, gidana fa ba kowa. Ai ko ya bi ta saka tafi gidanta. Nan gashi an zo gidan nata, ana zaune da ita ana hira. Ya ce to ki ajiye jaririn na ce jaririn nan zauna a gefe kaji, bari mu ɗan yi wani abu. Ai ko ya riƙo ta ya rungume ta, sun fara yin ɗan shau ɗin nan, kawai sai ya ji an ƙwanƙwasa ƙofa an buga ƙararrawa. Ce kai wa ya buga ƙararrawa kuma? Ya ce kamar ya zaki ce wa ya buga ƙararrawa bayan ke gidan ki ce wa ya buga ƙararrawa, baki san me zuwa ba, baki san wanda zai zo gidan naki ba, kika ce mun wani. Ya ce wallahi ban sani ba, wallahi ban sani ba. Tabɗijan. To yanzu ya za a yi cikin ga kamar ya tsaya nan gurin. A'a to abin da za a yi na sani, ka san me za a yi, ina zan ɓuya to, a ina zan ɓuya? Ta leƙa ta leƙa ta leƙa ta ce yauwa shiga bayan labulen can, shiga bayan labulen can ka zauna. Ya shiga bayan labule, nan kuwa tana buɗewa ta ga kakar baba ta ce ta zo. A'a mama, mama. Ta ce eh wallahi dai wallahi ga dai na so gidan nan ya kike a gida. Ta ce me ya faru mama? Ta ce wallahi mijinki ne ya kira ni ya ce in zo in taya ki zaman gida saboda kin ga akwai jariri. Ce ni kuma a'a mama, ni ba abin da ba zan iya ba wallahi, komai zan iya mama, ke dai kawai ku ƙyale ba abin da ba zan iya ba. Ce ke dalla ƙyale ta, ke fa yarinya ce, kina da ciki, kina da yaro kai, ga kuma ke ɗawainiyar yaro da uwa akwai fa wahala fa, kuma sabon aure ne ke. A'a mama wallahi duk komai zan yi, ba abin da ba zan iya ba, kawai ki koma gida, ni ba abin da zai ki koma gida kawai ni, ko kuma in kawo miki hotel kawai ki je ki zauna a can kawai, kin ji mama, ki zaman ki, kar ki samu damuwa da Allah mama, kin ji, ki zan je in kawo miki hotel, ki zaman ki kawai ki huta, kin ji. Mama ta ce ke yarinya baki san me yake faruwa ba a duniyan nan ta maliki yaumiddini. Wannan mijin naki shine fa ya kira ni ya ce in zo in taimaka miki, amma ni ina uwarki kina korata, ba kya son in zauna da ke. Ta ce mama ba haka ba ne ba, haka ne mana, ya za a yi mijinki ya kira ni ya ce in zo in taya ki abubuwa a gida ba kowa ke kaɗai. A'a mama dan Allah ma ki bari mama, dan Allah ma ki bari. Saboda ta kawo wannan kwartan gida ba ta so uwarta ta san cewa akwai wani a gidan. Ai ko uwar ta dinga masifa tana cewa ke ba ki da hankali, ina uwarki kina min wannan abubuwan, kan baki taɓa gani ba, kan baki sake son gani na a gidan nan. To mama dan Allah mama akwai ƙaton hotel a bayan layin mu nan, zan kawo miki ki zauna a cikin gidan. Ba ƙaton hotel ne ba, ke Kyara can, ke baki da kunya? Ko kunya baki ji ba? Ke ce za ki mun hotel? Ina uwarki za a gani na hotel na fito tsofai da ni banda abinki. Wani irin hauka ne yake da abinki? Haba mama, wallahi ba wani abu. In kin zo na hotel ba wani abu ne ni wallahi kin ga wani matsala fa. Mama can ku sai ga mijin ya fito. Mama sanda zuwa. Ta ce kai, a mijina ya kai ka tafi, ka ce ba ka ce ka tafi wurin aiki, ka tafi wurin aiki ba? Ya ce wallahi jirgi ne mun plate shi sa ban samu na tafi ba. Mama sannu mama da shuwa. Ta ce yawa shigo mana mama. Da mama ta ce to baba Allah na gode. Ai kuwa ya ɗauki kayan matan nan, ma'ana surukarsa, wato ko uwar matarsa, ya shiga da kayan gida ta ko ta tsaya tana ne. Inna lillahi. Ta je ta buɗe gurin ta ta ce kaga ta buɗe gurin nan kawai can fa sai ga mama ta zo ta ce kai me a nan gurin? Ta ce mama ba komai a gurin, me yake leƙiya? Ta ce ke me haka? Addu'a zan yi ne wallahi. Ta ce a mama komai, kawo miki addu'ar, kawo miki. Ta ce addu'a zan yi man domin samu wannan jaririn naki, kawo miki. Ina yi mama. Ta ce cika talla, cika mun, cika mun. An gaya ki ni zan yi, za ki daina hankali. Mama wallahi na iya zan miki mama wallahi, wallahi mama zan yi. Ki bani mama in miki wallahi. Ta ce ke dakata yarinyar nan, wai tsaye yarinyar nan an yi kina da gaskiya ma kuwa? Akwai abin da kike ɓoye mun fa. Na fuskanci kina da rashin gaskiya, ba ki da gaskiya yarinyar nan. Mama wallahi in ban da gaskiya, wallahi ni ina da gaskiya, ba wani abu da ban da gaskiya. Ina da gaskiya ta mama. Dan na ce ko zan miki shirya ki dinga cewa na abu. To tun da na zo gidan ke ta wani abu kamar mara gaskiya fa. Ba ki gaskiya ki sai na duba wallahi na ga me yake faruwa. Mama ki duba ba abin da ke faruwa ma ki zauna kawai. Sai ya zo ya ce mama ba ta da gaskiya. Ba ta so ta gaya miki gaskiya ne saboda ta kawo wani gidan nan. Shi ne ta ɓoye shi a cikin gurin nan dan kai ki gani bari ki gan shi. Kin gan shi nan? Gashi nan an fito da shi. Kin gan shi nan? Kai au daman kai wannan dan Allah kake wa mata aure? Ce wallahi ma ban san tana da aure ba. Ƙarya kake yi, kai ka biyo ta. Tsawon lokaci nawa kuna tare da ita? Tsawon kwana kuna tare da ita? Gaya min gaskiya, tsawon kwana nawa kuna tare da ita? Wallahi wallahi ni ba mu daɗe da haɗuwa da ita ba wallahi, cika ni oga. Wallahi ba da haɗuwa da ita ba. Kuma ni ban san tana da aure ba. Ita take ta bi na, take ta bibiya ta, take cewa in zo gidanta za ta soyayya tana so na. Kai ƙarya kake yi, ƙarya yake yi, ƙarya yake wallahi, cuta ta zai yi munafiki algungumi. Ke zan ji tsoron ki ne? Ke kika fara janyo ni fa kika ce in zo gidanki fa. Ke kika dinga jana fa, kika ce in zo gidanki. Kai amma ba kake ce mun kana sona ba. Kai fa kana sona ba ka dinga bibiya ta ba. Wallahi ƙarya take yi. Ni kalle nan malama, ni ba ni nake son ki ba, ke kike so na, kike bibiya ta, kike cewa in zo gidanki, kike zo ya inda nake, kika ɗauke ni, kika ce in zo gidanki mijinki baya nan. Kai ƙarya yake yi. Kawai mijin ya ji haushi ce kai kana wannan abun kace wannan dalla masa mari. Ce dan uwarka, dan uwarka ce kai haƙuri, fita ka gidan nan, fita ka gidan nan nace maka, fita ka gidan nan. Ai ko fita da gudu. Aka tsaya shi da mata yake ce kallon ta. Ta ce a mijina dan Allah dan Allah dawo nan. Baba ta tsalla mata wani ita ma. Ake how dare you? Ke kina cutar mijinki, kina zaluntar sa, dama ga kike haka na koya miki, haka na koya miki, yanzu kin zo min da mutunci a idan sa. Mama dan Allah ki haƙuri, ki ce mai dan Allah ya haƙuri, kin ga muna da yaro da ni da shi, dan Allah ki ce ya haƙuri, dan Allah ya taimaka ki da Allah malama. Yarinya ba ni ba uwarki bace ba, ki daina cewa uwarki. Mama eh dan Allah ɗana ka yi haƙuri, wallahi ni ban san haka halayyar ta take ba yarinyar nan, ban koya mata wannan ɗabi'ar ba, ni ban koyar da ita wannan ɗabi'ar ba. Ita mama ba zan ga laifin ki ba mama, ba laifin ki zan gani ba, san zuciya ne irin nata. So ni dan Allah dan annabi ka yi haƙuri, kaga muna da ɗa da ni da kai, ko da ɗan dan Allah dan annabi ka ƙyale ni, ka yi haƙuri ka yafe mun. Yanzu na fara yanzu yau ne wannan abun, yau ne wannan abun sau ɗaya, dan Allah ka yafe mun mijina, dan Allah ka yafe mun. Sai kin ga abu ɗaya zan miki, wannan mistake ne na miki, unless zan iya rayuwa ɗan nan ko ba ke wallahi zan kai shi gidan raino a riƙe min shi, amma ni ban zauna da ke ba. Haba mijina dan Allah dan annabi ka yi haƙuri ka ceci rayuwata, ka yi haƙuri dan Allah dan annabi, dan Allah dan annabi ka taimaka min, ka taimake ni dan Allah dan annabi ka ji, dan Allah ka taimake ni. Ce kin ga wallahi wallahi ba zan zauna da ke ba, domin wannan abin da kike min wallahi ya wuce ma komai, dan wallahi ba zan zauna da ke ba. Wannan ɗauki ɗana in kai shi wannan ya raina min shi da ke ba uwa ta gari bace ba, kada ɗana ya ɗauki ɗabi'ar ki ya tafi kawai bata yi masa a gurin. Ta ce inna lillahi rajiuna, mama dan Allah ki taimaka min mama, mama ki taimaka min dan Allah mama. Ta kalle ta, ta kalle ta, abu ya ba ta cika da Allah malama.